Hadisin Huzaifatu bin Yaman, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwa ta ke hannunsa, la ta'murunna bil ma'ruf, dole ne ku yi umarni a aikata alkhairi, wa la tanhawunna 'anil munkar, dole ne ku hana aikata abin da shari'a ta ƙi, aw la yushikanna Allah, ko ana tamani fa shi Allah an yaba aka alaikum iqaba min, zai turo muku wata azaba daga Musa, in ji manzon Allah. Thumma tad'unahu, idan kuwa Allah ya riga ya hukunta zuwan azaba, ko kun roki Allah, fa la yustajabu lakum, Allah ba zai amsa muku ba. Saboda haka idan fasikanci yayi yawa cikin al'umma, zaka ga bayan Allah na ƙwarai da na banza an haɗu ana addu'a, amma wallahi addu'ar ba ta zuwa ko ina, saboda an riga an bar farilla da dadewa, an bar abin da ya zama dole a yi. Wannan abin ko ka'ida ne, kamar yadda ka ce bai yiwuwa ka yi gini ka ɗora marjinka ba tare da ka bi ka'idar gini ba. To haka rayuwa ta duniya take. Idan kana son zaman lafiya, to akwai matakan samun zaman lafiya, shine kar a bar fasikanci. Bai yiwuwa a ƙyale fasikanci a cikin al'umma sannan a ce al'umma nan za ta zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Don haka dole ne a kawar da wannan mataki kafin na a roki Allah, sai Allah ya karɓi addu'a. Wannan hadisi ne ingantacce, yana sahihu Sunan Ibn Majah, hadisi na 3235. Akwai hadisin Qaisu, yana cewa wata rana Sayyidina Abubakar ya tashi yana nasiha a lokacin yana mulki, zamanin Sayyidina Abubakar yana halifanci. Fa hamidallah wa asna alaihi, Sayyidina Abubakar ya yabi Allah, ya yi godiya ga Allah, ya yabo gare shi. Sannan sai ya ce: ayyuhan nasu, ya ku mutane, inda kun takra'una hadhihi al-aya, kuna karanta aya ta 105 ta suratul Ma'ida. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum. Ya ku mutane, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum, kowa ya ji da kansa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kowa ya ji da ransa, la yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, wanda ya bace batansa ba zai cutar da ku ba idan ku kun riki shari'a. Kaga nassin hadisin sai ya zama kamar zai karo da wancan nassin aya, sai ya zama kamar yana karo da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya ji da imaninsa shi kansa, dan wani ya kasa ba zai cutar da shi ba. Sannan Abubakar ya ce: to kada ku samu kuskuren fahimta game da ayan nan, saboda na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innan nasa idza ra'awul munkara, idan mutane suka ga abin ki, falam yughayyiruhu, ba su canza shi ba, aw shaka an ya ummahum Allah bi iqabi, akwai tsammanin Allah zai game su da azabarsa. Kaga kenan hadisin bai saba ma ita wannan aya ta Alqur'ani ba. Bare ma Allah maɗaukaki ya tabbatar mana siffa ce ta munafikai, suratul Tauba aya ta 67: al-munafiquna wal munafiqati, المنافقون والمنافقات بعضهم أولياء بعض، يتي بعضهم من بعض كو يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف. Wannan shine abin da al-Imam an-Nawawi yake ba da hujja da shi, yana cewa siffar mutanen banza ce mutanen da ke ƙyale barna ta yaɗu a cikin su. Allah maɗaukaki ya kare su, kuma Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya mana gafaran kuskure, nan za mu dakata.